Yasa yanzu shi yake da minti 10, abin da ya ga dama shi zai yi a ciki. Amma tambaya muke so. Bismillah Sheikh Afakallah.
To, nan tambaya da zan yi MB kai tsaye ka je mun kai kamar nan magana na guda ɗaya. Shine mecece Alqur'ani?
Yawwa, a maganar da nace zan dawo ɗazu, Qur'ani shine zancen Allah da Allah yi wa annabi wahayi. Ɗazu Malam ya ce bai ga aya ko guda ɗaya ba da Allah ya ce annabi kada abu wani littattafai in ji shi. To shine na kawo ayar da Allah ya raba mana gaddama tsakani. Qul ayyu.
Malam bai tsaya, ya daga hannu sai.
Mecece Alqur'ani?
To, wai ka dawo baya menene?
Ai ba yanda yake so zan bashi amsa ba, ya banni man, ni fa ban bai ma ban amsa ba kuma na haƙura. Sai ya banni in na ba da, in ban ba da ba duniya na ji.
Laifin ka ne Malam MB, kai ne baka bashi dama cikin wannan minti 10 ka.
Na bashi mana, ya ce shi ba magana ake ba, ka ƙara maida mu abun magana, ya ce ba a yi magana za a ɗau hadisi ba. Kaga ya riga ya ɗau gwagwarre.
Mai adalci, na tsayar da shi, na nuna masa cewa tambayan da kai yana kan daidai, yana kan layi, baka sauka. Na nuna masa haka. Kuma zai magana muka tsayar da shi, muka ce she kai ka magana saboda lokaci.
To shine, to yayi haƙuri in bashi aya, qul ayyu shay'in akbaru shahada qulillahu shahidun baini wa bainakum. Qur'ani ya tambaye ni fa, wa uhiya ilayya hadzal qur'anu.
Kamin mu fara, na nuna muku cewa in wanda yayi tambaya, in kai masa tambaya ko shi ya maka tambaya, in baka je kan daidai yanda shi yake so za a yi kwane-kwane, yana da dama ya tsayar da kai ya dawo da kai baya, ko kana da dama ka tsayar da shi ka dawo da shi baya. Wannan shi ne ka'ida kamin mu fara. Shi yasa
To ai ban ma ba da amsar ba, bare a gada na fita ko ban fita ba ne. Ya tare ni ne gaba ɗaya ma ya bar iban, ai sai na faɗa abin za a gane na faɗa ko ban faɗa ba. Ai ayar da zan kawo a ciki akwai bayanin Qur'anin da yake tambaya. To ya iya bannin karanta ta, to ya zan bashi amsa?
To shi
Ai sai na karanto. Yawa yawa, sarki zaki.
Bismillah mala afakallah, in mas kara masa tambayan ya je, kuma in bai sauka ba kaka tsayar da shi, ka bari ya sauka a fahimci. Bismillah.
To nace mecece Alqur'ani?
Kalma Alqur'ani ai da Hausa abin karantawa. In ka ce Alqur'ani abin karantawa.
Eh.
Tsaya. Ni ba na buƙatar Hausanka. Ina neman mecece Alqur'ani. Ka kawo min aya ka ce Qur'ani ita ce kaza. Saboda
Ayyu shay'in akbaru shahada qulillahu shahidun baini wa bainakum wa uhiya ilayya hadzal qur'anu. Allah ya ce, annabi ya ce an mun wahayin alqur'ani. Me shi? Sai ce li unzira kun bihi, abun karanta ne in muku gargaɗi bihi da shi, wa man balaga, wanda ya riski Qur'ani ma da shi zai yi wa'azi, shine Qur'ani.
To
Shine Qur'ani.
Ina zuwa. A nan yanzu Allah shine ya ce wannan shine ma'anan Qur'ani.
Ai kai wannan yanzu abin da kake faɗe ka tsaya tsaya, wannan abin da kake faɗe kake tambayar wannan shine kaza, kawo shi a cikin hadisi. Kai ma Hausa ne kai, kuma Allah bai hana bi dan mu fahimci juna ba. Wannan abin da kake faɗe na tambayar kawo shi a hadisi.
Bai da amsa, bai da amsa. Mu tambayan da muka
Ba kai zaka ce ban da amsa ba, masu saurare ne za su ce akwai ko babu. Baka yanke hukunci kai ana magana da kai. Akwai abubuwan da ka faɗa da yawa ta yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama baya wani magana sai Alkur'ani, kowa ya ji. Tun a nan makabalar ta kare da kai. Ka yadda cewa kai ma yana da wasu zantukan amma ba addini ba ne. Kaga muƙabala ta kare. Kuma na hakura na ƙyale ka. Yawwa.
Na gaba, tambaya na gaba. Ina ne Allah ta'ala ya ce zallan Qur'ani za a bi, kar a bi hadisi?
Allah ya ce da Annabi ittabi'u ma unzila ilaikum, ya ce ya gaya mana mu bi abin da aka saukar mana. Qur'ani saukakke ne, shi hadisi saukakke ne. Yanzu kai ta'arifin hadisi duniya tana ji. Allah ce ittabi'u, mu bi ma unzila ilaikum min rabbikum, abin da aka saukar mana daga Ubangiji. Sai Allah ce to wala tattabi'u min dunihi awliya, kada mu bi duk wani abu wanda ba shi ba na soyayya zuciyar majibinta, kada mu bi wani abu da ba shi ba. Wannan ita ce dalilin da Allah ya ce mu bi.
To, shaka fa.
Bari tambaye ka, ittabi'u ma Ma unzila ilaykum, ku bi abinda aka saukar a gare ku. Ma unzila ilaykum, me aka saukar din?
Alqur'ani. Wa uhiya ilayya hazal qur'anu, ga abin da aka yi wahayin ya faɗa ya fassara shi. Wa uhiya ilayya hazal qur'anu, an mun wahayin wannan alqur'ani.
To Fit da shi mala afakallah.
To me kuma kake nema?
Ai son ka fito da shi.
Na'am.
Bismillah, bismillah.
A nan yanzu ai Allah bai ce ittabi'u alqur'ana ba alladhi unzila ilaykum, sai ya ce ma unzila ilaykum. A wannan ayan muke magana, ita ayan muke magana tunda
To bari ka ji fassara ayar.
Tsaya.
Na tsaya.
Tsaya mana, me muka ce za mu yi magana?